Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kanzul Asrar kun fayakun. Sai kuma takarda ta biyu wacce take ɗauke da hatimi na Muhammadu, wacce take ɗauke da hatimin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan takarda sirri ne na samun arziki daga Allah subhanahu wa ta'ala ga duk wanda yake so Allah Ubangiji ya azurta shi arziki dai Allah ya shimfiɗa arziki a gare ka mai albarka. Ka ɗauki wannan takarda ka yi aiki da ita, insha Allahu jalabi ne na samun arziki a wajen Allah. Allah zai ɓullo maka da hanyoyin samu, hanyoyin alkhairi ya saboda idan aka ce arziki, arziki ya ƙunshi abubuwa da dama. Arziki ya ƙunshi abubuwa da dama. Lafiya arziki ce, zaman lafiya arziki ne, kwanciyar hankali arziki ne, kuɗi arziki ne. To abubuwa da dama arziki yana da yawa. To ga duk wanda ke so Allah ya azurta shi arziki, mu dai a namu na 'yan adam abin da muka fi sani a zahiri idan an ce arziki, an ga mutum da kuɗi. Allah ya ba mutum kuɗaɗe, ga kuɗi, ga mota, ga gida, waye da wani shine arziki ko a zahirin namu mu 'yan adam kenan. To kuma arziki yana da yawa. To dai ka roƙi Allah ya maka arziki mai yawa, mai albarka, mai amfani. To in ka roƙi wannan shikenan, ka gama da komai. Allah shi ya san irin arzikin da ya dace da kai. To ga duk wanda ke son Allah Ubangiji ya azurta shi arziki mai albarka, ana zana wannan hatimi akan yashi, akan yashi ko kuma a takarda farasar kamar haka mara zane a zana gida na ɗaya, na biyu, na uku daga sama. Za a ga rubutun kamar bai fito ba, lamba uku ce a gurin, lamba uku ce a gurin. Hatimin an duba shi za a ga hatimi ne na adadin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 92. To idan ka zana wannan hatimi sai ka samu turare mai ƙanshi, kowane kalan turare ne mai ƙamshi za ka samu ka shafa a jikinka. Ka samu alƙalin goma ko ɗan goma ko kuma garan basa, dai turare dai mai ƙanshi, ko Binta Sudan ka samu, ko ma dai wani kalan turare ka samu dai mai ƙamshi ake so lokacin aikin, ka shafa a jikinka da carbinka da kuma dardumar da za ka yi aiki da ita. In akan darduma za ka yi, in ma akan buzu ne ka ɗan yayyafa, ana buƙatar dai ƙanshi. Sai ka yi nafila ka raka'a biyu, ka yi mafitahul amal. In ka yi mafitahul amal sai ka lazamci wannan salati: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi. 1000 daidai za ka yi. A tsakiyar nan tsakanin Allahu da Muhammadu ka sa almalu kasira, shi kenan ya isa. Na Allah ka zanci wannan aikin tsawon sati ɗaya kana yi, za ka fito kai wa Allah godiya insha Allahu, alfarmar Annabi Muhammadu. To masha Allah, ‘yan uwa masoya manzon Allah, za mu takaita haka. Kaɗan mai amfani ce ma ya fi mai yawa mara amfani ko in ji Hausawa. To ga nan a ɗauka a je a yi. Allah Ubangiji ya fidda mu daga ƙangin rayuwa. Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi a halin da muke ciki na rayuwa, musamman ƙasashen mu na arewa. Allah Ubangiji ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Fitintunu da suke faruwa, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Abubuwa da suke faruwa a ƙasashen musulmai, ya Ubangiji Allah ya kai ɗauki gurin. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali dan alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan ƙaramin almajirinku, kolanku, muridinku Muhammad Ibrahim da ke nan Kano Rijiyar Lemo, almajirin Maulana Sheikh Malam Abba Kuka Dabo. Allah ya ƙara masa yarda. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu.